Barkanku da dawowa wannan YouTube channel tamu mai albarka, a inda muke kawo muku bidiyoyi akan yadda ake designs kala-kala da bidiyoyi, yadda ake haɗa bidiyo da sauran hanyoyi na digital marketing wanda in aka yi amfani da su insha Allahu za a samu kuɗi a online da ma dai sauran abubuwa insha Allahu. So a yau zan nuna muku yadda za a haɗa wannan, yadda za ka haɗa wannan da kuke gani, wannan design da kuke gani, wato design wannan shi ake ce ma quote design, ma'ana quote da za ka yi na maganar wani. So ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara insha Allahu. So abu na farko da za ku yi bayan ka shiga application naka na Pixel Lab, wato idan baka san Pixel Lab ba sai ka je Play Store ka yi downloading. Ka ga yadda app ɗin yake, wannan shine Pixel Lab. So bayan ka shiga app ɗinka, so zan nuna maku yanzu, zan goge wannan, zan nuna maku yadda za ka sako design ɗinka idan kana so, ma'ana ka shigo da design ɗinka a cikin Pixel Lab ɗinka in kana so ka kwafe shi. So zan goge wannan sai in sake nuna maku. So bari in goge. So sai ka latsa wannan plus ɗin da kake gani daga nan sama, sai ka shiga from gallery daga shi nan wuraren. So idan ka shiga from gallery, so ga su nan wuraren, already ina cikin folder dama, folder da yake a gallery ɗina. So za ka iya yin back in sai ka zaɓi folder da kake so ka ɗauko hoton daga ainihin folder. So wannan ce folder tawa ne, so zan shiga. So ga shi nan kamar yadda kuke gani. So ga yanzu ga shi nan na shigo da shi. So sai in latsa nan wurare idan ina so ko in yi cutting ɗin shi, in yanke wani wuri ko in rage mashi girma. So ga shi nan wuraren duk zan iya taɓa ko ina ko kuma in canza mashi ma'ana in juya shi. So duk ga shi nan dai. So wannan amfanin su kenan. So kawai bani so in canza komai saboda haka zan latsa wannan wato wannan da kuke gani check button kenan, wato ma'ana kamar good kenan. So kawai so haka ga shi nan na shigo da shi. So sai in yi amfani da nan wuraren da ainihin nan kenan, sai in ƙara mashi girma zuwa yanda nake son shi. So wannan kenan. So abu na gaba da za mu yi, zan nuna muku yanda ake ƙara, ake zaɓin ma'ana size. Idan faɗin da kake son hotonka ya fi wannan, so sai ka shiga sai ka ƙara mashi, sai ka zaɓi ainihin size ɗin da kake so. So in kana so ka canza size sai ka taɓa nan wuraren wannan ɗigon guda uku da kuke gani daga nan sama, sai ka shiga. In ka taɓa shi ga nan image size. So sai ka shiga ka sa ainihin image ɗin da kake so. Maybe certificate za ka shi certificate faɗin shi bai kai haka ba, ko kuma kana so ka yi wata poster ne dai haka wanda tsawonta ya fi haka. So bara ku gani in canza. So maybe okay, bari in sa 1000 nan, 1000 by 1500. So a yanzu na zaɓi faɗi, ma'ana width shine 1000, tsawon kuma 1500. So bari ku ga abin da zai faru, sai in latsa okay. So kun ga yanzu na ƙara mishi tsawo. So idan kana son abin ka yayi tsawo, ya danganta ga size ɗin da kake son design ɗinka. Sai ka a wani bidiyon za mu nuna muku duka kowane size na kowane design. So a wannan kenan. So yanzu saboda ni size ɗin ba haka nake son shi ba, so zan koma. In na latsa nan zai koma baya. Okay, so ba zai koma baya ba, sai dai in yi amfani da in koma can size ɗin in maida shi size ɗin yanda yake. So image size. So wannan shine normal size ɗin da nake amfani da shi. Okay, so bari in goge hoton nan sai in sake sanyo shi. Bari in amfani da wannan. Okay, so wannan kenan. So abu na gaba da za mu yi shine za mu canja background ɗin. Akwai hanyoyi guda biyu wanda ake canja kalan background. So kamar yadda kuke gani a hoton nan, shi za ku ga yana da wani decoration haka gashi nan wuraren. So design ɗin akwai shi dama already cikin wayata, sako shi na yi amfani da shi. So amma a wannan bidiyon za mu yi amfani da ainihin design na cikin wato application ɗinmu. So za mu canza kala daga nan, ba sai mun ɗauko wani design ba. So a nan sai ka shiga nan, sai ka taɓa nan wuraren kamar yadda na nuna muku a bidiyo na yanda ake amfani da app ɗin.
Na Pixel Lab. So in ka taɓa nan wuraren, sai ka shiga nan, sai ka taɓa kala. So in ka taɓa kala, sai ka dawo nan ainihin colour nan gradient, abin yana gradient yanzu, ma'ana mai kala biyu, mai kaloli guda biyu, kun gani? So yanzu nan duk kalolin shi guda biyu ne kamar yadda kuke gani. Shi gradient yana amfani da kaloli biyu ne, har ma uku duk za ka yi amfani da shi. In kana so ka canza shi, ka taɓa wannan plus ɗin. So duk gasu nan, ga yanda za ka ainihin canza kalolinka nan wuraren. So for now dai yanzu ba da shi za mu yi amfani ba, saboda haka za mu canza zuwa fari ne. So sai mu koma kala ainihin, wato zalla kala kenan, zalla kala biyu kenan, kala ƙwara ɗaya kenan. So wannan shine. So sai in yo haka, sai in zaɓi duk ga kaloli nan, kun gani. So fari nake so, saboda haka sai in amfani da fari, gashi nan. So yanzu kun ga na canza background ɗin zuwa fari. So abu na gaba da za mu yi to shine sai in yi making sure na taso daga nan, saboda idan ainihin a nan kake ya so duk abin da za ka yanzu under background ne. So in ina so in sako rubutu ko hoto ko wani abu, sai in dawo nan. Idan rubutu nake so in saka, in kuma hoto ne ko shape, sai in taɓa nan wuraren. So a yanzu ina so in sako ainihin logon mu da ke nan, wato wannan logon na Readers Hub ga nan da kuke gani. So sai in taɓa nan. So na taɓa nan tsakiya. So abu na gaba shine sai in latsa plus button ɗina, sai in shiga gallery, from gallery, ma'ana from gallery, sai in koma, sai in shiga inda nake so in sako hoton. Shi wannan logon yana folder download ne. So sai in shiga download. Yawwa, to a ainihin logon shine nan wuraren. So nan ma shine, nan ma shine. So ina iya amfani da kowanne daga ciki. So ina tunanin bari in yi amfani da wannan. So gashi na sako shi, amma kalan logon fari ne. So sai in dawo nan ƙasa, sai in gano ina kala take, sai in shiga. Already dama na yi clicking akan logon, dole sai ka yi clicking kan shi dama already. Idan ka taɓa haka za ka ga sun ɓace. So dole sai ka taɓa shi. Yauwa, sai yauwa ga kala nan wuraren, sai in kunna enabled. So sai in zo sai in zaɓi kalan da nake so. So kalan da nake so blue ne. So ina iya shiga jikin ainihin in taɓa nan plus button wannan, sorry. Ainihin yauwa. So ina iya taɓa nan wuraren. In na taɓa wannan plus ɗin, so sai in zo dawo in taɓa nan. Ina iya ainihin zaɓar kala daga nan. So amma zan yi amfani da wani ta wata hanya daban da nake so in nuna muku, sai in taɓa nan sama. So in na taɓa nan sama, sai in zo duk wannan hotunan duk gasu nan wuraren. Idan ina son ainihin kala ba yadda ba sai na sha wahala ba, ina so in ɗauko kala kawai, so sai in taɓa nan wuraren. Ainihin ga hoton nan kenan, hoton wanda nake amfani da shi, sai in ɗauko kala daga jiki. So za ku ga wani abu ya zo daga nan tsakiya. So wannan abun da shi ne za ka yi picking colour ɗin, za ka yi ma'ana za ka taɓo kala kamar ka dangwalo ne. So na sai yanzu in taɓa daidai nan haka. So kun ga wannan ita ce ainihin kala. So sai in taɓa nan, sai in taɓa nan, ma'ana yayi na gama. So yanzu haka sai in dawo in taɓa OK kuma. To wannan shine, yanzu kun ga na canza kalar logo ɗin nan, gashi nan wuraren kamar yadda kuke gani. So wannan shine. Abu na gaba shine sai in dawo nan, ina so in sako rubutu, sai in latsa plus. So sai in latsa kamar yadda na nuna muku. Annual Personal Development Workshop. So gashi nan wuraren. So sai in taɓa nan wuraren domin in rage ma, sai in rage mashi ma'ana girma ta nan wuraren. So ma'ana yanzu sai in miƙar da shi yadda na miƙar da shi kamar yadda kuke gani. Nan na taɓa, ma'ana nan na ja. In na clicking kan rubutun, to kun ga yanzu sai in dawo in taɓa nan. So daga nan kun ga na jawo shi. So yanzu sai in shiga shi ma sai in zaɓi kalan da nake so, ma'ana ga nan kala. So already na da yake na dangwalo kala daga can, so already ga ta nan wuraren, sai in taɓa kawai, shi kenan. So abu na gaba sai in canza font, ma'ana ya style ɗin rubutun. Ga font nan wuraren daga tsakiya. So a Pixel Lab ɗinka Akwai font da yawa kamar yanzu ga nan ga su nan, kowa yana da wannan font ɗin a PixelLab. So amma akwai font ɗina, ma'ana wanda na yi downloading da su. Wanda na yi downloading ɗinsu na sako a PixelLab ɗina. Zan yi muku wani bidiyo na musamman, zan nuna muku yadda ake sako font kala kala. So kamar nan gashi nan wuraren ga font ɗina, ga su nan my font. So ina za ku gan su nan, ina da font kala kala sun hi 1000. So duk ga su nan wuraren. So wanda ne zan amfani da shi akwai shi a nan recent, ma'ana wanda na yi amfani da su ba da daɗewa ba. So wanda na yi amfani da shi a wajen shine, ok, babu shi nan. So sai in dawo my font, sai in yi searching Forta. So wannan shine, ga nan na yi searching Forta. Yauwa, to kun gani yanzu. Sai yauwa, sai in ƙara miƙar da shi dai still. So yanzu sai in rage ma rubutun nan girma. Sai in shiga size. So ina tunanin 25 yayi size ɗin. So wannan kenan. Abu na gaba da zan yi shine sai in ƙara taɓa wani ainihin wato wani rubutun. So sai in, domin in yi rubutuna, sai in sa quotes from emotional intelligence session. Yauwa, sai in taɓa nan domin in maida su duka manyan baƙaƙe. So wannan kenan. Wato sai in ja nan wuraren dai in miƙar da shi. Ok, so shi wannan ban so ya miƙe baki ɗaya. So ina so in yi, so kalan da zan yi amfani da ita shine sai in dawo in sa baƙi. So sai in zo nan wuraren, sai in jawo nan, in jawo nan, sai in zo ga nan wajen align. So don in maida shi, ma'ana yayi in daidaita shi. So sai in taɓa wannan na tsakiya. Ga nan align. Wannan na tsakiyan nake so. So kun ga yanzu na daidaita shi. So shi ma sai in je in canza mashi font. Za ka iya amfani da font ɗinka a PixelLab kafin ka fara fiddo wasu ka sanya su a PixelLab ɗinka. So za ka yi amfani da wanda gare ka. So ni yanzu ga wanda nake son amfani da shi na. So ga shi nan wuraren. So yanzu sai in rage ma rubutun girma. Okay, so to wannan kenan. Sai in dawo nan, sai in taɓa. So sai in kulle aikina daga in na zo na dawo nan na taɓa nan. So sai in kulle saboda ban so in motsar da shi. So sai in zo in latsa nan wannan kwaɗon da kuke gani nan ma, sai in zo in latsa wannan kwaɗon. So nan ma sai in zo in latsa wannan kwaɗon. So sai in dawo nan in latsa domin in koma. To yanzu kun ga na dawo. So yanzu ko na taɓa su ba za su taɓu ba. Nan ko na taɓa su ba za su taɓu ba. Saboda ina so ban so in dinga mai da aikin baya. So yauwa, sai in koma in taɓa nan wuraren haka. Yauwa, sai in danne nan wuraren haka. In na danne nan sai in ja shi sama haka. So domin ya dawo daga sama. In kuma ina so in ɓoye shi saboda yana cinye min wuri, sai in zo in taɓa wannan, ma'ana alamar ido ɗin nan. So kun ga yanzu na ɓoye shi. So abu na gaba sai in fiddo sabon rubutu. So already ina da, I think ina da rubutun nan. So bari in yi pasting ɗin shi kawai. So za ka iya rubuta duk abin da kake so ka rubuta wajen. So rubutun bai nan, amma kawai ina iya amfani da kowane rubutu nake so kawai. So bari in bar wannan rubutun kawai. Yauwa, so yanzu zan sanya alamar maganar wani, ma'ana kamar yadda yake a cikin alphabet ɗinka, gashi nan wuraren. So wannan rubutun na yi ba maganar wani ba ce, amma dai kawai na yi amfani da shi a matsayin misali. So sai in dawo nan wuraren haka. Sai in taɓa nan. Sai in taɓa na tsakiyar nan domin in daidaita shi, ma'ana align kenan, align. Yauwa. So abu na gaba sai in canza mishi colour. Font. Sai in canza mishi font, ma'ana style ɗin rubutun. So Ina tunanin wannan shine na yi amfani da shi a wajen. So wannan kenan. Sai kala, yauwa sai kala, yauwa gashi nan. Blue ne amfani da shi a wajen. So kamar yadda kuke gani, ina tunanin wannan font ɗin ba shi bane ba. So bari in canza zuwa wancan. Yauwa, to ina tunanin wannan shine na yi amfani da shi a can wurin. So gashi nan wuraren. Yauwa, so abu na gaba da zan yi shine sai in fiddo wannan hoton da kuke gani. Yau sai bayan na zaɓa plus ɗina from gallery. So hoton yana cikin folder da yake shine photo room. Yauwa, so hoton, ga hoton nan wuraren. So kamar yadda kuke gani, akwai wani rubutu nan a ƙasa. Gashi nan daidai nan, so zan yanke shi. So sai in taɓa nan haka. In jawo haka zuwa daidai inda nake son shi. So nan ma ina iya yin haka in ɗan mai zaɓe shi daga nan. So kamar yadda kuke gani, hoton yana kallon nan ne, yana kallon, ma'ana yana facing nan wajen. So domin in juya shi sai in taɓa nan wuraren. Kamar yadda kuke gani a can design ɗin yana kallon nan ne. So yanzu zan taɓa nan wuraren don in juya shi. So kun ga yanzu ya koma can wuraren. So sai in koma nan, sai in latsa nan. Shi kenan. So sai in rage mashi girma zuwa yadda nake so. To sai in taɓa shi nan wuraren, sai in tabbatar da cewa na ɓoye ƙarshen shi a daidai ƙarshen design ɗina. So wannan kenan. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi nan na yi. So abu na gaba shine sai in hiddo shape kamar yadda kuke gani a design ɗina. Bari in fiddo shi ku gani. So abu na gaba shine wannan da kuke gani daga nan ƙasa, inda aka yi rubutun nan da wannan shape ɗin da abun nan shine abin da za mu yi a gaba. So bari in ɓoye shi. Shi kuma wannan ina so in ɗan ƙara mashi girma. To bari in kulle hoton nan saboda motsawa. So kun ga amfanin ka kulle aikinka idan kana yi. So wannan kenan. Yau so abu na gaba da za mu yi shine yau sai in fiddo shape. Ma'ana bayan na dawo nan tsakiya kenan, ina iya amfani da nan tsakiya ko kuma in taɓa nan. So yanzu zan yi amfani da nan, ga nan shapes. Shapes. So gashi nan kamar yadda kuke gani zuwa size ɗin da nake son shi. Sai in taɓa zo nan, sai in taɓa kala. So kamar yadda kuke gani gashi. So ina iya shiga rubutun nan sai in yi copying ɗin shi. Bayan na yi copy sai in shiga in yi edit, sai in rubuta abin da nake so in rubuta. So gashi nan wurin na rubuta. So shi kuma sai ya rage mashi girma. Sai in maida kalan, in maida shi fari. So gashi nan wuraren kamar yadda kuke gani. So ina iya in ƙara copying ɗin shi sai ya rubuta kwanan wata, ma'ana date. Shi kuma kwanan wata na rubutun baƙi ne, so sai in shiga sai in canza mishi. Yauwa, so gashi nan. So kamar yadda kuke gani, mun yi wannan design ɗin gashi nan wuraren. So kamar yadda kuke gani, kawai design abun nan ɗin ne ba kala ɗaya ba. Yauwa, sai wannan ba muyi wannan ba. So shi ma kamar yadda muka yi wannan za mu hiddo shape ne. So za mu hiddo shape ne sai in taɓa nan wuraren domin in maida shi zuwa wannan circle. So sai in zo in zaɓi kala. So ina tunanin wannan kalan ce. Shi ma za ka iya shiga ta hoton ka yi picking colour ɗin. So sai ka zo daidai inda kake so ka ajiye shi. Sai ka shiga wannan rubutun sai ka yi copy.
Bayan ka yi copy, sai ka shiga, sai ka maida shi 2, number 2. Ma'ana so zan ɗan ƙara ma wannan girma. So za ka yi amfani da wa'annan position key domin ka kai shi inda kake so. So zuwa fari. So sai in shiga size domin ƙara mashi girma zuwa inda nake so. So ina ga haka yayi. Yawwa. Sai in shiga dai in kukkulle. So kamar yadda kuke gani, mun haɗa wannan design ɗin. So haka za ka yi in kana so ka yi design na quote design, ko wane irin hoto ne, ko wane irin rubutu kake so, wannan hanya ita ce za ka bi. So wannan kenan. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. So idan kun ji daɗin wannan bidiyo, sai ku shiga, kar ku mance ku danna wannan subscribe, sannan ku yi liking wannan bidiyon, ku yi comment in kuna da wani ƙarin bayani da kuke so ko tambaya, ko kuma kuna so a yi muku bidiyo akan wani abu, sai ku shiga a comment section sai ku yi. So mun gode sosai, sai kun dawo. Mun gode sosai.